Bin Iyad ya yi wata magana, ya ce idan ka ga wani azzalimi yana ɗaukar mataki akan wani azzalimi, ya ce ka ɗaya, ya ce ka kalla, za ka ga abin mamaki. Da haka Ibn Abbas yake faɗa, yake cewa idan Allah ya yarda da mutane, to yakan ɗauko mafi alherin su ne sai ya shugabantar masa da su. Idan ko Allah ya yi fushi da mutane, sai ya ɗauko mafi sharrin su sai ya shugabantar musu da su. Wani mawaƙi yana cewa wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha, babu wani hannu face hannun Allah tana samanta, kuma babu wani azzalimi face sai an jarrabe shi da shi ma wani azzalimin. Abul Fida Isma'il ibn Kasir yana cewa wato kamar yadda muka jibintar mu wa'annan taɓaɓɓun na aljanu, wa'annan jama'ar ta ainihin wato batar da su daga cikin aljanu, ta batar da mutanen. Ya ce haka muke aikatawa ga azzalimai, sai mu ɗauki sashi mu ɗora akan sashi, sashi ya hallaka sashi, sashi ya ɗauki fansa da sashi. Wannan sakamako ne akan azzalimai. Allah ya faɗa ya ce ka ce musu yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama, ko ya turo muku azaba ta ainihin wato ƙasa, ko ya sa ku ƙungiyoyi, sashe ta yaƙar sashen ku. Al'imamu Hassan al-Basri yake cewa wannan ayat ta sauka akan masu imani, wasu suka ce ta sauka akan mushrikai. Da haka suka ce idan Allah ya ga dama zai iya turo azaba daga sama, kaman as-saiha wal hijara wal rih wat tufan, kaman yadda Allah ya ma'adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Lut da mutanen Annabi Nuhu. Ko idan Allah ya ga dama ya turo azaba ta ƙasa, shine akwai girgizar ƙasa da kisfewa, kamar yadda yawa mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Ƙarun. Abdullahi dan Abbas ya faɗa da Mujahid suka ce Allah da ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ya ce shine as-salatin zalama. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama, shine ya turo muku shugabanni azzalimai su karya inda babu gaba. Kana ganin waɗannan yan kama karya ne su tafi, Allah ya turo yan kama kashe, ba shi kenan ba? Haka za a yi ta yi. Yake cewa aw min tahti arjulikum, shine al'abidus su. Allah ya ɗauko bayi, kuna da yawa ko kuke da dama, Allah ya turo mutanen da yake minority ne, wanda yake kaskantattu ne, wasu ma da 'yan aikin ku ne. Allah ya ɗauki dama ta shugabanci ya ba su, su dinga ɗanɗana muku azaba. Duk wannan mun gan shi a nan ƙasar. Akwai kalan mutanen da da ka gan su ka san cewa kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su ne kawai don ya azabtar da mutane da su. Wannan yana daga ainihin wato ciki. Wata magana zan karanta ta ƙarshe saboda lokaci, maganan da al'imamu Ibn Qayyim a cikin littafin sa Miftahu Darus Sa'ada, da yake cewa ka lura da hikiman Allah wajen sanya wa bayi masu mulki, yake cewa da kuma shugabanni. Yace Allah yana sanya bayin ne da shugabannin daga jinsin irin.